Abin da yake faruwa da Fulani a ƙasan nan, kuma kun sani ba ku sani ba. Na shiga jihar Zamfara, sai da na yi kwana 10 a daji. Kuma duk so-called bandits ɗin sai da na haɗu da nan. A rana ɗaya aka tara mu. Daga Anka sai da na shiga cikin dajin nan kilomita 68. Daga ni sai Hilux ɗin SSS suna bina. Amma wallahi, wallahi, wajen da suka tarun nan, kuma na haɗa ne da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin Zamfara. Duk muka haɗu muka shirya yadda zan je in shiga, in sai abin da ga abin. Don menene? Babu wani Bafulatani a sama wanda Allah ya mishi hali, ya ba shi mulki, yana da experience a gwamnati, ya yi ritaya ko kuma yana aiki, ya ce bari in je in ga, in tambayi yaran nan, shin me ya same su ne? Me yasa suka ɗauki bindiga suka shiga daji, su fito a yi gaba da gaba da su, ana kashe-kashe? To, na muku imani da Allah, na san dai zuciya na bai da ƙarfi sosai, amma ina sauka daga mota da na gan su, ban san lokacin da hawaye suka yi ta zuba a ido na ba. Yara sun fi 5,000. To, yaran nan ga su nan, zan ce 70% of them marayu ne. Yawancinsu an yanka ubanninsu a gabansu ne da uwayensu. Kuma kusan tun lokacin da abin ya soma nan Bauchi, na saukar da over 200,000 families. Ina da wani a ofis za a buga, kwamishina na police zai buga mu waya. Ranka ya daɗe, nace me ya faru? Ga fa wani trailer kuma daga Zamfara a cike da Fulani. In bar su shigo? A ce ba za ka bar su ba, ba ƙasansu ba ne. In sun shigo ya za a yi? Wannan abin nan yan gudun hijira ne. Can Zamfara kashe-kashe ne. Kuma abin da yake an fara ne da siyasa. Ina da lokaci da zan buga muku kaset ɗin ku ji bayanin Shaɗari, an kashe shi already, da wansa Halilu. To akwai commanders ɗin sun fi wajen 18. Kuma ƙarƙashin kowane commander at least akwai 2,000, 3,000. To me yake faruwa musu? Tun lokacin Excellency Sani Zamfara, wanda ya fito da maganan political shari'a, ba actual shari'a na rayuwar mu ta zamantakewa da muke ba. Ya ce ai zai nemi attajirai, ba wai ya nemi attajirai, ya nemi 'yan siyasa, ce Fulani ai ku ba ku da ƙasa, saboda haka wannan ƙasan ba naku bai, ku tashi. Kuma ku tuna fa, over 200 years, tun kafin ma Shehu Usman Dan Fodio ya zo, suna zaune a wajen. Amma ka ce to hakan aka soma musu. Sai ya ɗauki kamar daji kilomita 10 by kilomita 10. Na ce ku duk ku tashi daga nan, ko a mai da shi gona, ko kuma waɗansu zo su mai da shi gine-gine wajen da suke gini. To daga suna kusa da gari, suna fitan gari, ana har aka kai su cikin daji, aka raba su da ƙasansu gaba ɗaya. Amma ba dukansu ne gaba ɗaya ba, amma kusan ko ina a Zamfara. Na je na zauna da su, suka ga min dalilan da me yasa kuke wannan abin da ya kawo ni, menene yasa kuke wannan abubuwa, ana kashe-kashe. Yanzu duk 'ya'yanmu a ce yaran Fulani ne nan a dajin nan, ana neman su kamar ɓera a harbe su. Haba jama'a. Suka ce to gashi, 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 gashi. Ya kai ga in Bafulatani ya shiga kasuwa, a ɗauki tebur da tiga a bashi ya tona kabari. Yana gama tona a yanka shi a saka shi a ciki. Kuna masallaci, kuna sahu da mutum, in an gama a yanka ku a gaban masallaci. Don me? Kai Bafulatani ne. Kuma abin nan ya soma ne daga sake tarbiyyarmu. Me sake tarbiyyarmu? A lokacin da na hau seat na gafna, mun yi magana da Ali Kwara. Don kullum muna maganan involvement na yaran Fulani cikin wannan hidima. Ta ya aka bari haka har muka dawo haka?
Ya ce, to gwamma ka ɗauko mu yaran nan ka kawo mun su a nan council chambers na gwamnati, nuna masu commissioners da sauransu duk duniya ga abin da yake faruwa. Kuma na ce duk a kira mun ardo ardo na 20 local government duk su zo su. To na tabbatar muku 90% yaran Fulani ne. Kowa zan tambaye shi, ka taɓa tare hanya? Ya ce mun eh. Mutane nawa ka kashe? Sai faɗa. Na ce to ɗaya ko group group ko kuma a ɗaya ɗaya, wani operation ne ka taɓa yi wanda ya taɓa baka tausayi? Don maganar tausayi kan ka san ba ka samu wajen su ba. Ya ce akwai wani lokaci a hanyar Lokoja kuka buɗe ma wata bus wuta, amin, suka buɗe mata wuta. Ya ce bus na ta tsaya, sai jini kawai kamar rafi daga cikin mota. Me yasa kai haka? Me yasa kuke yin haka? To nan fa maganan gwamnati ya taso, maganan zalunci. Bafulatani ne abun nan kuma ya taso da asali daga tun lokacin Lord Lugard. Bature da ya ci arewa da yaƙi, ya ci kudu da yaƙi. 1914 ya haɗa arewa da kudu. 1907 ya ƙare cinye arewa, kuma ya cinye kudu. Kudu kan dama sun riga sun cinye. Amma 1907 aka kama Sokoto, aka kama Borno. Sauran duka Emirates ɗin duk an riga sun yi mubaya'a wa Turawa. To Sultan Attahiru dai suka yaƙin da yi yaƙi ya gudo daga Sokoto, suna bin sa a nan Bima a Gombe, a nan aka kashe shi. Turawa ma akwai da yawa wanda suka mutu a wajen, har yanzu kabarurrukan suna nan. To me zai faru da aka kafa mulki, aka sa headquarters ɗin daga fari Zungeru, daga nan aka zo zuwa Kaduna, Lokoja, Zungeru zuwa Kaduna. To shine Bature dai ya zauna ya yi tunani, na kafa gwamnati, to ta ina zan samu kuɗi? Ai dole ne sai ka biya haraji ko? Don dama in kana da power, dole ne talakawa su biya ka don su kwana lafiya. To dama asali ta yanda ta abin nan, maganan haraji, taxation kenan, ya taso. Don me? Gwamnati tana da hakkin tsare rayukan mutane, tana da hakkin